Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafi na biyar. Kana manta a karatu na baya mun tsaya inda Kwamanda Diwani da kuma Sarkin Ekwatora wato Karakisu, mutumin da Izza ba ta aiki a kansa, suka tara wa Ahmad. Na yi kamu, in ji Diwani yana lashe baki kamar tsohon maye. Ahmad ya yi ƙoƙarin janye hannunsa amma ya kasa. Kamar hannun zai cire baki ɗaya. A hankali Ahmad ya fuskanci cewa al'amudin ya zama wani yanki na hannunsa ta yadda ko taɓawa aka yi yana ji. Ta baya kuma Karaƙisu yana kawo masa duka. Ahmad ya yi ƙoƙarin yin tsalle domin ya kauce wa dukan da Karaƙisu ya kawo masa, amma sai ya ji hannunsa wanda al'amudin yake riƙe da shi ya ƙara nauyi. Babu alamun al'amudin zai sake shi, kuma duk bayan daƙiƙa nauyin ƙaruwa yake. Al'amudina na musamman ne, in ji Diwani. Bari na nuna maka wani abu. Al'amudin ya fara ƙara girma yana ɗaukan zafi. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad ya ji kamar wuta ake kunna masa daga hannun, sai kuma dukkanin jikin ya ɗauka. Ahmad ya juyar da hannunsa zuwa walƙiya, amma duk da haka bai daina ji ba. A daidai wannan lokaci Karaƙisu ya ƙaraso. Jikin Ahmad ya juye zuwa walƙiya, amma sai da ya ji saukar dukan Karaƙisu a bayansa. Yana dubawa ya ga wajen inda Karaƙisu ya dake shi ya dawo tsoka. Wato duk inda Karaƙisu ya taɓa sai ka ga walƙiyar ta ɓace ɓat. Tsafi baya zama guri ɗaya da wannan baƙin basamuda. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A lokaci guda bindiga al'amudin ya yi da hannun Ahmad kamar an tashi nakiya. Ahmad ya buɗe baki zai yi ƙara saboda zafi, amma ya cije. Fatima wadda ke kusa tana kallo ita ce ta yi ihu irin na razana, tana kallo ana neman halaka mata ɗanta. Ta fara jan ankokin da aka ɗaure ta, amma ina, ƙarfen Blackstone ya sa ta kasa yin komai. Al'amudin ya ƙara haɗa jikinsa sannan ya ƙara yin bindiga. Karaƙisu kuwa wanzuwa yana dukan Ahmad ta sassa daban-daban na jikinsa. Kasancewa Ahmad ya ƙi faɗuwa ko kuma ya galabaita, sai ya ƙara masa azama. Kafin wani lokaci mai yawa sun yi wa Ahmad jina-jina. Suna ji a ransu dole ya kamata a ce Ahmad ya saduda, saboda haka suka ɗan tsaya suna kallonsa domin su ga me zai yi. Ahmad ya shiru yana kallon ƙasa, jini yana zuba daga jikinsa. Filin yaƙin ya tsit ana saurari. Ɓangaren Ururu suna jira su ga Ahmad ya faɗi ƙasa domin dai su fara shewa. Ɓangaren Micro Abbas kuwa kawai jimami suke, musamman Nusi wadda hankalinta ya fi na kowa tashi, ƙafafuwanta ma suna neman su kasa ɗaukanta. Ba da ban su cokali da suka riƙe ta wataƙila da tuni ta je ƙasa. A hankali Ahmad ya motsa, ɗaga hannu ya yi ya goge jinin da ke bakinsa. Kun yi min lamba, in ji Ahmad yana dariya irin ta mugunta. Ku yi sani irin wannan lamba nake buƙata domin na gwada sabuwar fasahata. Kafin kowa ya yi wani abu, Ahmad ya haɗe hannayensa guri guda ba tare da farta wani ɗalasimi ba, sai kawai ya fara kumbura. Cikin rabin daƙiƙa ya fashi, wata ƙara mai rikitarwa ta tashi sama. Ƙasa ta yi girgiza ta dare, ƙura ta tarnaƙe sararin sama. Babu abin da kake ji sai tsagewar iska da kuma ihun bil'adama. Sai da aka shafe tsawon mintuna sannan ƙura ta lafa. Za ka iya cewa kowane ɓangare kallo suke yi su ga mai zai faru. Shin Ahmad ya mutu? Shin me ya ja wannan ƙara mai kama da fashewar nakiya? Abu na farko da ya fara bayyana shine Karaƙisu a can gefe cikin rusasshen gini. Kallo guda za ka fuskanci jifa aka yi da shi ya je da ke ginin ya fasa ya kuma shige ciki. Matattakalar da Ahmad yake tsaye a kai kafin fashewar nakiyar ta yi daga-daga. Iyakacin ɓangaren da gadon inda aka yi kafi shi kaɗai ne ya rayu. Maruta yana kusa da Fatima ya rintse ido yana nazarin abin da ya faru. Daga ƙasa a ɓangaren dama wasu mutum uku ne tsaye a rufe cikin baƙin haske. A ɓangaren hagu kuwa an nemi Sarki Hannibal an rasa. Iluri ya juye zuwa jikinsa na Samudawa, amma duk da haka jini yake zubarwa ta baki. Ayubu kuwa yana tsaye fuska a murtuke, babu alamun ciwo a jikinsa, amma dai kana gani ka san ransa ɓace yake.
A gaban Suwaina da Ibrahim Nal kuwa wasu mata ne cikin shirin yaƙi, amma kuma a zuba a ƙasa kamar ba sa numfashi. Yawansu ya kai 10. Ko kaɗan ba abin mamaki ba ne a ce wannan mata dukkansu sun mutu, domin irin yadda fatarsu ta yi baƙi ƙirin. Wato dai a taƙaice gaba ɗaya teburin Ururu ya rikice, babu wanda yake cikin nutsuwarsa. Ahmad kuwa babu shi babu alamunsa, amma Kwamanda Diwani yana kwance a ƙasa a wajen da suka yi faɗin baya ko motsi. Bayan tsawon daƙiƙu Ƙaraƙisu wanda ke kwance cikin rusasshen gini ya fara motsi. Da fara kawai dube-dube yake yi kafin ya samu ya tashi zaune. A hankali ya ɗaga hannunsa sama yana kallo. Cikin fushi ya yi ƙoƙarin miƙewa amma ya kasa. Bashir ya dawo ƙasa kan gwiwoyinsa ya zube, jini yana zuba daga bakinsa. Ha, ɗan iska ya yi min lamba, in ji Ƙaraƙisu fuska cike da marmarin yaƙi. Diwani har yanzu bai motsa ba, sai dai taskar ruhi ta bayyana a saman kansa tana kewaya shi, wataƙila warkar da ciwon da ke jikinsa take yi. Daga gefe kuma sufofin mutum uku da ke rufe da baƙin haske sun bayyana. Sarki Dul Ururu ne da Kwamanda Yarba da kuma Kwamanda Binani. Suna tsaye babu alamun rauni a jikinsa, amma fuskarsa a murtuke take, idanunsa suna kan abokan gaba. Daga can sama Maruta ne yana tare da Fatima wadda bakinta yake buɗe ya kuma kasa rufuwa. Lalle ɗan nan naki ba shi da tsoro, inji Maruta. Ya yi mana lamba ya kuma shammace mu. Fatima har yanzu bakinta a buɗe yake ya kuma kasa rufewa, kawai ƙasa take kallo tana kuma kallon inda Ahmad ya ɓace. Maruta ya ja numfashi tare da girgiza kai. Amma duk da haka a banza, nasara dai mu aka rubuta ita. Fatima bata ce masa komai ba, wataƙila mamakin abin da ya faru ne ya hana ta magana, ko kuma dai kawai bata da lokacinsa. A ɗaya ɓangaren hata Makiro Abbas bakinsa a buɗe yake, kowa ya wangale baki yana kallon abin da ya faru. Wasu sun fahimci abin da ya faru, wasu kuma kawai kallo suke yi suna mamakin yadda Ahmad ya kai kwamanda Ƙaraƙisu ƙasa a lokaci guda. Wani abin mamaki da ke faruwa shine mutum-mutumin Ahmad da ke tare da Nusi ya kasa tsayawa. Yana durƙushe kan gwiwoyinsa yana mata guguwa da hannu a kai. Na ce me yake damunka? Nusi ta tambaye shi cikin damuwa, tare da durƙusawa tana kallonsa. A lokaci guda ta ɗora hannu a kansa. Tafin hannunta yana taɓa kansa ta ɗauke da sauri saboda kamar ta taɓa wuta. Zafi, ji mutum mutum, zafi nake ji. Nan fa kowa ya tsaya yana kallon ikon Allah. Abin yana da ban mamaki, musamman duba ga cewa har yanzu babu wanda ya ga inda Ahmad ya. Cokali ya janye Nusi daga jikin mutum mutumin domin dai kada ta ce za ta rungume shi cikin tausayi. Har yanzu dai kowa jiran bayani yake yi, za ka iya cewa mutane kaɗan ne suka fuskanci abin da ya faru. Minti guda da faruwa hakan, wani guri kusa da mutum mutumin Ahmad ya fara haske. Ba jimawa Ahmad ya bayyana a gurin. Mutum mutumin ya dubi Ahmad a fusace. Sauran ƙiris ka kashe ni, in ji mutum mutumin. Ka san zafin da na ji kuwa? Ai ka gaya min ka ce ga abin da za ka yi. Na ji, in ji Ahmad. Ya kaɗa hannu, nan take mutum mutumin ya bi iska. Sunusi suka matso kusa suna neman bayani. Mai ya faru? Ina ka tafi? Ya aka yi ka ci galaba a kansu? Yanzu me abin yi? Tambayoyi da dama suka fara kwaranya daga mutanen da suka kewaye Ahmad. Amsa ɗaya Ahmad ya ba su kafin ya wuce wajen Micro Abbas. Yaƙi da saura, har yanzu ba mai nasara ba, in ji Ahmad. Suka bi shi da kallo baki a buɗe. Shi ko ya shige gaba ya tafi inda Micro Abbas yake. Yana ƙarasawa ya tsaya a kusa inda sarkin yake, ya kuma dube shi ya ce sun karɓi saƙon. Hakan yana da muhimmanci, in ji Micro Abbas. Su fuskanci manufanmu. Dul Urure bai shirya mutuwa a wannan yaƙin ba. Hakan shine zai ba mu nasara idan suka fuskancewa mu fa mun fito ne ba don mu koma ba. Ahmad ya tsam yana jinsa. Dama dai an ce yaƙi ɗan zamba ne. Idan ka tsorata abokan karawarka tun ma kafin a fara yaƙin, to fa wani alamu ne nasara. Za ka iya cewa kuma Ahmad ya yi nasara hakan duba ga irin firgicin da ke fuskokin mayaƙan Ururu. Kada dai makaratu ya manta, a idanun wannan mayaka babu wanda ya kai girman komanda. An ce an bige su lokaci guda, to kuma dole karayar hakan ya karayarwa da wannan mayaka gwiwa. Kamar yana ƙara wa Ciwon gishiri, sai Ahmad ya sa fasaha kaurara murya ya kuma fara magana. Mayaƙan Ururu, ni Ahmad Wilberforce ina yi muku kashedi. Kun ga dai abin da ya faru da manyanku. Idan kuna so uwarku ta haifi wani, to ku tsaya. Idan kuwa take a yanzu kuka juya kuka tafi, to zan yi muku afuwa. Yana rufe baki ya ji kaifafan idanun Dul Ururu a kansa. Ya ɗaga ido suka haɗa ido. Tsananin ƙiyayya ce a cikin idanun Dul Ururu. Idanun sun ƙara baƙi sun kuma ƙara muni. Wata wuta ta fara ci a saman kansa daidai inda taskar ruhinsa take. Babban abin da yake ƙona masa rai shine kowa yana ganin abin da ke faruwa a faɗin duniya. Tuni dai manyan gidajen jaridu irin su Aminiya suka hallara a filin wannan faɗa, suke kuma yaɗa duk abin da ke faruwa. Ahmad ya yi masa dariya ta gefen ido. A gefe guda kuwa Micro Abbas daga hannu ya yi ya kuma ba da umarni. Ya fi kyau su yi amfani da wannan dama da Ahmad ya samar musu su yi wa Ururu illa kafin dai Ururin su farfaɗo daga alhinin da suke ciki. Iyalan Micro Nomada, in ji Micro Abbas. Fatima ta kuci, ku kuɓutar da ita, ku halaka Ururu. Nan fa waje ya rikice da ihu da shewa, aka fara kiran suna Micro, Micro, Micro. Za ka iya cewa a wannan lokaci ƙwarin gwiwan mayaƙan ya kai maƙura ya kuma kai ƙololuwa. Sun manta da yawan da Ururu suka fi su, sun kuma manta a gidan Ururu suke. Babu abin da suke hangowa sai nasara. Cikin ƙaraji da kuwa suka afka kan Ururu. A daidai wannan lokaci Ƙaraƙisu ya motsa a hankali. Da kaɗan da kaɗan ya fara ganin haske. Idanunsa suna dawowa daidai ya fuskanci a cikin ginin cin abincin captains na mayaƙan Ururu ya faɗo. Abin mamakin shine wannan gini yana can ƙarshen filin Ururu daga jikin katanga. Idan zai iya tunawa, a ƙasan gadon da aka ajiye Fatima suka yi faɗa da Ahmad, wanda kuma wannan gado a tsakiyar filin jiri aka sa shi. To abin tambaya shine mai ya kawo shi nan jikin katanga. A hankali dai Ƙaraƙisu ya samu ya iya miƙewa, inda ya juya ya hango Fatima durƙushe a kan gadon da aka ajiye ta tun ɗazu. Ga Dul Ururu nan a tsaye tare da kwamandu, ga Haruta ga Maruta a kusa da Fatima, ga kuma su Hannibal a gefe. Daga ƙasa wajen da suka yi faɗan Kwamanda Diwani ne kwance kamar gawa. Ƙaraƙisu ya ja dogon numfashi. Wannan yaron shi ne ya cillo ni nan kenan. Da wannan Ƙaraƙisu ya fara tafiya yana takawa a hankali yana komawa inda gadon yake. Yana tafiya mayaƙan Ururu da ke ƙasa suna kallon sa, wasu daga cikinsu suna yin kuskus. A kan gadon kuwa Kwamanda Diwani ne ya samu dama ya buɗe ido. Taskar ruhin da ke kewaya shi ta dawo daidai kansa ta tsaya. Dul Ururu, in ji Kwamanda Diwani daga inda yake kwance a ƙasa. Zan iya kashe Ahmad? 100%, in ji Dul Ururu. Jin haka sai wata dariyar mugunta ta zo gefen bakin Diwani ta tsaya. Ya tashi zaune ya riƙe kansa tsawon minti guda har sai da Ƙaraƙisu ya karasu. Ya miƙe tsaye suka fuskanci juna da shi da bakin Basamuda. Ba ni da sani akan wannan abubuwan naku na izza, in ji Ƙaraƙisu. Amma me yaron nan Ahmad ya yi ne? Ruhinsa ya fasa, in ji Diwani. Fasaha ce wadda ake amfani da ita wajen ƙuna baƙin wake. A ƙa'ida duk wanda ya amfani da wannan fasaha to shi ma mutuwa zai yi, domin ruhinsa zai tarwatse ya yi daga-daga kuma babu wanda zai iya gyara shi. Diwani ya ɗaga ido ya hango Ahmad a inda yake tsaye tare da Sunusi. A cikin idanunsa akwai tsana wadda take haɗe da marmarin yaƙi. Amma ga dukkan alamu Ahmad ya samo hanyar da zai iya amfani da wannan fasaha ta fasa ruhi ba kuma tare da ya mutu ba, domin dai gashi can. To amma ta yaya fasaha za ta yi aiki a kaina, in ji Ƙaraƙisu. Ko ka manta ni fasaha irin taku ba ta aiki a kaina ne? Ƙaraƙisu kenan. Amma kana da ruhi ko? In ji Diwani. Wannan ba fasaha ba ce a zahirin kalma. Kamar ka ce ya mayar da ruhinsa nakiya ne kawai. Saboda haka ko fasaha tana aiki a kanka ko ba ta yi, idan nakiya ta fashe, a za ta ji ma ciwo ko? Abin da ya faru kenan. Ka gode wa Allah da ruhinka bai yi daga-daga ba. Ko ni da na mallaki fasahohin kare ruhi tsawon shekaru ɗaruruwa manya-manya kuma, amma sai da na ji a jikina. A, in ji Ƙaraƙisu baki buɗe. To.
Ko shi yasa da na tashi ba na gani sosai, kuma har yanzu nake jin jiri. Diwani ya gyaɗa masa kai. Ganin haka Ƙaraƙisu ya murtuke fuska. Wato soyayya kashe ni kenan, in ji Ƙaraƙisu. To ai ko ya rubuta takardar mutuwarsa. Diwani, ni zan kashe wannan yaron. Diwani ya girgiza kai. A'a, Ƙaraƙisu, ai abun kunya zai zama min idan har aka fita daga wannan filin ban aikata shi ba. Dole ina buƙatar na ɗauki ruhinsa na ƙara a taskar ruhina. Jin hakan ya sa Ƙaraƙisu ya ɓata rai. Haka ma ka ce? Nan take suka shiga kallon kallo da shi da Diwani. Daɗinta duk su biyun Samudawa ne, saboda haka babu wanda ya ƙasa da wani. Kaga tsaya, in ji Diwani. Duk abu ɗaya muke nema kuma a ɓangare ɗaya muke. Ba na jin akwai amfani mu yi faɗa a kan waye zai kashe Ahmad. Me zai hana mu tare mu kashe shi? In ya so bayan ya mutu sai ka bar min ruhinsa na yi tsafi da shi. Kaga dai kai bana jin kana buƙatar ruhinsa ko kana tsafi. Ya kake gani? Ƙaraƙisu ya yi shiru yana jimanta magana a ransa. Tabbas haɗa ƙarfi da wani a wajen yaƙi ya saɓa da irin tsarinsa da kuma yanayin yadda suke abubuwansu na baƙaƙen Samudawa. Shi kaɗai yake fita yaƙi kuma shi kaɗai yake yin nasara, saboda haka a duk sanda ya nasara ba ma biyar da za a ce wani ne ya taimaka masa, nasararsa tasa ce shi kaɗai. Saboda haka idan ma bai yi nasara ba dai tasa ce shi kaɗai. Irin wannan bajinta da kuma jarumta ita ya taso ya ga ana yi kuma ita ya saba da ita tun shekaru ɗaruruwa. To amma dai kamar yadda kwamandan ya faɗa, akwai buƙatar kada su yaƙi juna a daidai wannan lokaci da suke filin yaƙi. Su fara kaɗe Ahmad, in ya so daga baya ya dawo kan kwamandan ya nuna masa kuskurensa. Idan muka dawo ɓangaren sa Ahmad kuma, za mu ga tuni mayakansa suka yi fitar bartu suka afkawa mayaƙan Ururu. Ratar da ke tsakaninsu ba ta fi kafa 100 ba. Kafin su ƙarasa, Dul'ururu ya ɗaga hannu ya ba dubunnan mayakansa umarni. Ku ne Ururu, in ji Dul'ururu. Kamar hakan da ya faɗa ya wadatar ba kuma ya buƙatar ƙarin bayani, sai ya nuna gaba. Ku afka musu. Yaƙi na musamman. Yaƙi na ba da labari shekaru masu yawa da za su zo. A ɓangaren Dul'ururu, kyaftin ne suke jagoranci wannan fitowa. Akwai kyaftin 5 a ƙarƙashin kowane kwamanda, wanda hakan ya ba da kyaftin 25 kenan. A yayin da kuma kwamanda yake harkokin gabansa ko kuma shiga halwar izza, ko kuma yayin da kwamandan aka kira shi a doron ƙasa ta farko domin ya kai ziyara ko kuma ya yi bayanin harkokin rundunarsa. A duk wannan lokuta kyaftin wanda ke ƙasansa suke gudanar da harkokin rundunar mayaƙan Ururu. Saboda haka wannan kyaftin wanda suke jagorantar runduna wadda ke ɓangaren Dul'ururu a daidai wannan lokaci sun riga sun saba da jagoranci, sun san kansu kuma sun san hannunsu. Hasali ma a cikinsu akwai girma-girma, wannan yana saman wannan, wannan yana ƙasan wannan. Kafin ka ce kwabo, rundunar Ururu sun rabu gida-gida har zuwa gida 25, kowane kyaftin ya ja rabansa. Suna ƙara matsowa, suna ƙara rabewa, suna kuma ƙara shiga cikin layi. A ɗaya ɓangaren kuma mayaƙan Micro Abbas sun zubo a guje, suna ƙuwa, suna shewa, suna kuma ƙaraji irin na yaƙi. Lallai za ka iya cewa babu tsari irin tsarin ɓangaren rundunar Ururu. Amma kuma akwai manyan sadaukai wanda suka shige gaba suna jagorantar tafiyar. Amma dai ba su rabu gida-gida ba kamar yadda irin rundunar Ururu suka rabu gida-gida. Abu guda da kowane ɓangare suka nuna shine rashin tsoro. Kawai za ka ga azama suke ƙarawa, suna ƙara kaɗa makamansu, suna kuma ƙara gudu domin don su afkawa juna. Kafin su haɗu da juna, masu mashi da kibiya daga kowane ɓangare suka fara harbawa. Da dama tun anan suka riga mu gidan gaskiya, amma babu wata alama da ke nuna an yi wa wani ɓangare illa sosai a wannan musaya da aka yi. To anan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Idan kana sauraron wannan littafi Daga tashanmu ne ta YouTube, to kada ka manta ka danna subscribe.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Karatu na baya, wato karatu na 147 kenan, mun tsaya inda yaƙi ya ɗauki harama. Wannan dai yaƙi ne na musamman, yaƙi na ba da labari shekaru masu yawa da za su zo. A ɓangaren Dul Ururu, kyaftin ne suka jagoranci fitowar. Akwai kyaftin biyar a ƙarƙashin kowane kwamanda, wanda hakan ya ba da kyaftin 25 kenan. A yanda kwamanda yake harkokin gabansa ko kuma ya shiga halwar izza ko kuma ya je doron ƙasa ta farko ziyara, kyaftin kyaftin wanda ke ƙarƙashinsa su ne suke gudanar da rundunarsa. Saboda haka wannan kyaftin tuni sun saba da jagoranci, sun san kansu kuma sun san hannunsu. Hasali ma a cikinsu akwai girma-girma, wani yana saman wannan, wannan kuma yana ƙasan wannan. Kafin ka ce kobo, tuni rundunar Ururu sun rabu gida 25, kowane kyaftin ya ja rabansa, suna ƙara matsowa suna kuma ƙara rabewa. A ɗaya ɓangaren kuma mayaƙan Micro Abbas sun zubo a guje suna ƙuwa. Lallai za ka iya cewa babu tsari irin na Ururu. Akwai manyan sadaukai wanda suka shige gaba suna jagorantar tafiyar, amma dai ba su rabu gida-gida ba kamar yadda Ururu suka yi. Abu guda da kowane ɓangare suka nuna shine rashin tsoro. Kawai azama suke, suna ƙarawa, suna ƙara, suna kuma himma, suna ƙara kaɗa makamansu. Kafin su haɗu da juna, masu masu da ke biyu daga kowane ɓangare suka fara harbawa da dama tun a wannan lokaci suka riga mu gidan gaskiya. Amma babu wata alama da ke nuna an yi wani ɓangare illa sosai ko kuma wani ɓangare da ya karaya saboda wannan musaya. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta, idan ana sauraron wannan littafi daga tashar mu ta YouTube ne, a danna mana subscribe idan ba a yi ba. Ga masu son su yi supporting wannan littafi su kuma dinga karanta shi ƙari akan wanda ake karanta a YouTube, akwai pejinmu na Patreon wanda yake cikin description. Akwai ƙarin chapters har guda 10 zuwa sama idan aka je wannan shafi na Patreon. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba. A lokacin da suka yi gaba da gaba, sai da kowa ya ɗauke numfashi, har ya rintsa ido yana jiyo ƙarar fitar ran bil'adama. Jini ya yi sama kafin ya dawo ƙasa ya fara kwaranya. Hankakan mutuwa ya fara yawo, zaren izza yana tsinkewa, taurari suna duhu, babu abin da kake ji sai ƙaraji da kururuwa. Mayakan Micro Abbas sun turje, sun riƙe takubbansu, sun ƙija da baya duk da an fi su yawa. Amma dai tuni al'amari ya bayyana ga Ahmad cewa yawan da aka fi su fa nesa ne ba kusa ba. Idan kowannensu zai kashe Ururu uku, to fa duk da haka ba za su karar da Ururu ba. Dole suna buƙatar shiri na musamman idan suna so su yi nasara a wannan yaƙi. Ahmad, in ji Najinanu. Ahmad ya juyo kalle shi. Daɗewa ana yin wannan yaƙi fa ba zai harfan mana da ɗa mai ido ba. Lissafin shi ne mu ƙwato Fatima da wuri kafin mutanen mu su kai ga ƙarewa. Kun tanaji likita? Ahmad ya tambaye shi. Yana ganin dole ne ana buƙatar likita wanda zai ringa warkar da mayaƙansu, musamman duba ga cewa ba su da yawa. Idan ba haka ba kuwa zai zamanto cewa to an fi su yawa sannan kuma ga rauni. Mun tanaji likita, in ji Ahmad, in ji Najinanu. Likita guda ɗaya fa kenan. Likitoci nake nufi ba likita ba, in ji Ahmad. Najinanu ya yi murmushi. Ahmad, ka kwantar da hankalinka. Duk abin da za ka yi tunani na yaƙi mun zo da shi. An fi mu yawa amma zai yi wuya a fi mu shiri. To ko za a gaya min wannan shirin? In ji Ahmad. Najinani ya yi shiru kamar yana tantama bayyana masa. Bayan ɗan lokaci dai ya duka daidai kunnensa ya yi masa raɗa. Sannan kuma na ƙware a kan kafi, in ji Najinanu. In dai na riga na je kusa da kafin na samu minti guda, to lallai zan karya shi. Idan kafin ya sauka, kaga da wuta ya nama kenan. Har ma dai ɗan ja numfashi yana lissafa abin da Najinani ya gaya masa. Na fahimta. To amma baka ganin Ururu za su yi tunanin za mu yi hakan? Najinani ya ɗan yi murmushi. Ahmad kenan. To ai saboda sauƙin shirin shi yasa Ururu ba za su taɓa tunanin za mu yi hakan ba. Na tabbatar suna lissafin wasu manya-manyan shirye-shirye da suke tunanin za mu yi. Babu wanda a cikinsu zai yi tunanin za mu shige su gaba da gaba. Kafin su ankara, tuni mun ƙwace Fatima mun fice daga wannan fili. Ahmad ya ɗan jinjina magana.
Kafin dai ya buɗe baki ya ce, to ni zan yi gaba. Tsaya, in ji Najinanu. Kafin ka tafi, me zai hana ka yi min bayanin fasaha da ka yi amfani da ita ɗazu? Ha, wai baka manta ba? Ahmad ya yi murmushi, ya fuskanci cewa babu wata hanya da zai guje wa yin bayanin kansa, domin kuwa lallai fasahar da ya amfani da ita akan su ƙara ƙisu da kwamanda Diwani ta ja hankalin kowa a wajen. Eh, ka san kowace rai akwai girman tsarin ruhinta. Kuma kowane tsarin ruhi akwai iyakacin adadin izzar da zai iya ɗiba a iyakacin lokaci. Ni kaga tuni na riga na cika wannan ka'ida, ruhina ba zai karɓi wata izza ba har sai na rage wadda take ciki. Ta yaya kake gani idan na ƙi ragewa kuma na ci gaba da ƙara izza a cikin tsarin ruhina? Hakan zai saka tsarin ruhinka ya cika, in ji Najinanu. Idan ya cika kuma zai batse. Sannan bayan ya batse, idan baka daina tura izza ba sai ya Najinani ya haɗe kira. A yanzu ya fahimci abin da Ahmad ya aikata, amma kuma ya kasa gane yadda abin ya faru. Ahmad, idan fa tsarin ruhinka ya cika ya kuma batse, to fashewa zai yi. Hakan zai sa ruhinka ya bindiga ya fashe, dole sai ka mutu, babu wani mahaluki da zai iya ceto ka. Kada dai ka ce min abin da ka yi kenan. Ahmad ya kaɗa kafaɗa. Ai kuwa haka na yi. Sai dai ba tsarin ruhina na fasa ba, na mutum mutumi na na fasa. Kaga idan ka kai ƙololuwa wajen sarrafa fasahar mutum mutumi, to hakan zai baka dama ka iya haɗa mutum mutumin da jikinka, har ma ka iya sa ya maye gurbinka ba tare da kowa ya kula ba. Najinanu, kafin na zo wannan fili sai da na haɗa mutum mutumi da jikin ruhina. Akwai bambancin izza a tsakanina da wannan mutum mutumi da na sa, saboda haka a duk sanda na saki izza ta sai ta ringa fita daga jikina tana kuma shiga jikinsa. Da tsarin ruhinsa ya cika, kaga babu abin da zai yi sai bindiga. Amma hakan ai zai cutar da kai, tunda dai jiki ɗaya kuka haɗa, in ji Najinanu. Wataƙila ya tarwatsa ruhinka ba. An ce a duk sanda ruhi ya fashe, ƙarfin halitta yana fita daga jikinsa wanda zai iya kashe komai da yake hanyarsa. Eh, haka ne, in ji Ahmad. Shi yasa kafin ruhin ya fashe na maza na gudu na bar shi kaɗai. Amma tunda dai mutum mutumin yana da hankali da tunani, dole ne sai da na jira ya zo gab da fashewa kafin na fita, yadda ba zai iya juyawa ba. Idan da a ce na fita da wuri, to mutum mutumin zai kare kansa ya saki izza ya kuma hana kansa fashewa. Shi yasa ka ga bana son amfani da fasahar sai babu yadda za a yi, domin lallai ina samun rauni a duk sanda na amfani da ita. Najinani ya jim ya ƙura wa Ahmad ido yana jimanta abin da ya gaya masa. Bayan ɗan lokaci ya zare takobinsa. Ba kai kaɗai za ka iya ba da ranka akan Fatima ba Ahmad, in ji Najinanu. Da wannan Najinanu ya yi sama ya kuma dira akan abokan gaba. Ahmad ya juyo wajen Sunusi wanda ke tsaye suna jiran umarni daga gare shi. Tunda sun tare su gaba da gaba, me kuke gani? Shin me zai hana mu mu tare su ta can gefen? Ahmad ya nuna can gefen filin jiri inda Karakis ya faɗaɗa su. Ta haka za mu raba musu hankali, sannan mu raba ƙarfin rundunarsu. Ta yaya kake tunanin za mu ratsa wannan fili? In ji Nazara yana nuna filin yaƙin inda aka kacame, babu wata masaka tsinke ba kuma bi inda za su iya wucewa. Sai dai idan kana tunanin yin amfani da fasaha aiban shi su ne. Akwai hatsari wajen amfani da aiban shi tare da ku, in ji Ahmad. A gidan aboka muke, a gidan abokan gaba muke, kada ku manta. Wataƙila tuni sun riga sun saka kafi a ko'ina. Me kuke tunani idan muka shiga muka maƙale? Ni zan iya fita komai rantsi, amma ku fa? Asfu na jin haka ya murmushi. Ahmad, kada ka damu, duk wanda ya riga ya fito filin daga, a dama ya san hatsari ya fito nema. Idan mun maƙale, kada ka yi wani shayi, ka tafi kawai ka bar mu. Nusi ta gyaɗa kai cikin amincewa da wannan batu. Lallai akwai yiwuwar Ururu sun yi kafi a cikin filin yaƙin. Abin da kawai suke jira shine mutum ya shiga su ƙaddamar da kafin su kuma rufe shi. To amma ko kaɗan hakan ba zai tsorata su Ahmad ba. Idan sun maƙale, Ahmad ya tafi ya bar su. Ba zan tafi na bakku ba, in ji Ahmad. Sai dai ku yadda idan mun shiga mun maƙale, to ko mun maƙale a tare, yadda kuma muka maƙale a tare haka za mu fita a tare. Ahmad, in ji Jandoki. Ban taɓa tunanin zan shiga maka yaƙi ba a rayuwata, amma yau gashi na zo.
Bani da masaniya ko zan koma ko ba zan koma ba. Amma abin da ya kawo ni shine na kuɓutar da Fatima. Idan na mutu akan hanya ta, a tafi a bani. Idan na tafi na bakka, waye zai taimaka min na yaƙi waɗancan? Har ma dai nuna inda su Dul'ururu suke tsaye suna kallon su. Ba wannan ne karo na farko da na shiga yaƙi ba. Ni na fahimci me kuke nufi, sai dai ban yadda kowa ya mutu a yau ba. Ku yi sani ina buƙatar ku bayan wannan rana. Yadda muka zo a tare, haka za mu koma a tare. Ko da jin wannan sai suka kalli juna, sannan suka kalli Ahmad. Kowa ya buɗe baki zai yi magana sai ya fasa idan suka haɗa ido da Ahmad. Giwa ta matso kusa da Nusi ta ce, ran sarauniya ya daɗe. Na fara fahimtar me yasa kike girmama shi. Nusi ta yi mata murmushi. In dai halin Ahmad ne na dattaku, to kwalalle giwa bata ga komai ba a ciki. Ahmad ya taka ya fara tafiya. Nusi cokali giwa sarkin bai in ya shi su da Barilu suka tsaya ɓarin damansa. Nazara Asibu ruwan bala'i da Kwamanda Jandoki suka matso suka tsaya kusa da ɓarin hagunsa. Mutum 11 kenan wanda amana ta haɗa, dukansu sun aminta da tafiya Ahmad. A wannan rana sun yi shiri domin su yaƙi don taimakon gidan Wilberforce. Ahmad ya mika hannu, ai ban shi su. Yana kiran ɗalasimin ƙasar da ke ƙarƙashin ƙafafunsu ta fara haske. A wani yanayi mai ban al'ajabi ƙasar ta ɓuɓɓugo ta yo sama. Tarin fasassun duwatsu ya maye gurbinta. A can gaba kuma Ahmad ne ya bayyana tare da mutanensa a daidai inda Karakis ya faɗo ɗazu. Ƙasar da ke ƙasan ƙafarsu ta maye gurbin katangar da ta faɗi. Daga inda suke, ratar da ke tsakaninsu da inda Fatima take ba ta da yawa. Sai dai kuma tarin mayakan ƙudurin marasa adadi wanda suka kewaye su. Ahmad ya duba gefen dama da hagu bai ji kafi ba. Ku duba gefen ku ko akwai kafi, in ji Ahmad cikin sauri. Zai yi mamaki a ce Uduru sun bar wajen babu kafi, musamman duba ga cewa wajen yana kusa da inda aka ajiye Fatima. Idan shi ne to lalle zai binne kafi a gurare daban-daban wanda za su hana kowa wucewa. Babu kafi a nan, in ji Nusi. Ni ma babu a nan, in ji Nazara. Dukansu dai suka kalli juna. Wata zuciyar tana ce musu lallai akwai matsala. Babu fa yadda za a Ururu suke kare gidansu bayan sun san abokan gaba za su zo. To yanzu za mu jira ne ko kuma kawai afka musu zami, in ji Inyaya. Amma daga mun shigo mun kuma janyo hankalinsu, in ji sarkin yaƙi Barilu yana nuna mayakan Ururu da hannu wanda kawo yanzu sun riga sun kewaye su sun kuma zare makamansa suna jiran umarni su afka musu. Kowa ya juyo wajen da Ahmad yake yana jiran umarni. Ahmad ya zare takobi ba tare da magana ba ya tsalle kan abokan gaba. Nusi da Nazara suka bi bayansa, sauran mutanen suka rufa masa baya. A halin yanzu za ka iya cewa rundunar Micro Abbas ta rabu gida biyu. Ɓangaren sa Ahmad wanda suke gab da wajen da Fatima take, da kuma asalin rundunar wanda suke baya suna fafatawa da mayaƙan Ururu. A wannan ɓangare akwai Ahmad, a wancan ɓangaren kuma Najinani ne yake sharafinsa. Micro Abbas da salsansa suna tsaye suna nazarin yaƙin kamar yadda Dul Ururu yake baya yana kallo. Kowa a cikinsu dai ƙoƙari yake ya gano wani naƙasa na ɗan uwansa domin ya amfani da shi ya rubta shi. Ahmad ya danna cikin mayaƙan Ururu inda ya tunkari inda Fatima take. Mayakan Ururu suka yi kukan kura suka tare su ba tare da tsoro ba. Ahmad ya ɗaga hannu zai kawar da su inda Inyaya ya shiga gaba ya tsaya. A bar ni da su sarki, ji Inyaya. Kafin ya rufe bakinsa ya saukar da takobinsa a kan wuyan sadaukin da ke gabansa. Takobin ta shige wuyan sadaukin, jini ya yi feshi sama inda sadaukin ya yanke jiki ya faɗi. A wani salo na ƙwarewa sai Inyaya ya sa ɓarin takobin ya mari jinin kafin ya kai ga zuba a ƙasa. Ko da haka ta faru sai jinin ya rarrabu ya kuma dunƙule, ya yi dunƙule-dunƙule inda ya fita kan abokan gaba yadda ka san an watsa tsakoyi. Mutum na farko da jinin ya taɓa sai da ya tsalle sama sannan ya faɗo ƙasa tim a sume. Duk wanda jinin ya taɓa sai kaga ya yi sama ya kuma faɗo ƙasa baya motsi. Babu rauni na fili amma ta ciki tuni ƙasusuwa sun ɓalle. Cikin 'yan daƙiƙu hanya ta samu. Har ma dai kalli Inyaya takobin jini ya kuma jinjina masa ta hanyar gyaɗa kai. Ba tare da cewa komai ba tawagar Ahmad suka danna kai. Inyaya yana gaba yana aiki. A duk sanda mayakan Ururu suka yi ƙoƙarin tare masa hanya sai ka ga ya sare kan guda sannan kuma ya amfani da jininsa ya tarwatsa wanda suke bayansa. A haka dai suka yi tafiya minti guda ba jimawa ta tawaga ta tare gabansu.
Sarkin yaƙi Barilu ya dawo gaba ya tare su, babu makami a hannunsa, amma kuma yana shiga gabansu sai kawai suka tsaya, kai ka ce ya ce su tsaya. A wannan yaƙi an fi ƙarfinku, in ji Barilu. An fi ku yawa, an fi ku ƙarfi, mai zai hana ba za ku juya ku gudu ba, ko kuma ku je ku tarar daidai ku. Abin mamaki sai kawai mayaƙan Ururu suka fara kallon juna. A idanunsu kokonto ya bayyana, wasu daga cikinsu sun yarda da maganar Barilu, wasu kuma suna ganin akwai gyara a ciki. Amma dai babu wanda yake ganin ƙarya Barilu ya yi. Haka ne, in ji Barilu. Abin da na faɗa muku gaskiya ne, tabbas an fi ƙarfinku. Abin da ya fi dacewa shine ku tare daidai da ku, ga waccan rundunar ta bayanmu ita ce daidai da ku. Barilu ya nuna rundunar Makiru Abbas da ke tare da Najinana a baya suna faɗa. Abin mamaki sai kawai wasu daga cikin mayaƙan suka fara juyawa suna bin daidai inda ya nuna musu. Ku mahaukata, shugaban tafiyar wanda ya rako wannan ayari ya daka musu tsawa. Kada ku saurare shi, ku far masa ku kashe shi. Mayakan suka yi firgigit suka fara sosa idanunsu kamar wanda suka farka daga bacci. A lokacin suka fara tambayar kansu wai shin me ya faru ne, ta yaya suka ji magana abokin gabansu har ma suke ƙoƙarin guduwa. Wannan wace irin izza ce ya yi amfani da ita a kansu? Kai ƙaramin bil'adama, shugaban tafiyar ya daka wa Barila tsawa, izzar ka ba ta aiki a kaina. Ya kuma juya wajen mayakansa, ku kashe shi yanzu yanzu.
Anya kuwa, in ji Barilu yana gyaɗa kafaɗa. Ni kuwa ina ganin kamar fasaha ta yi aiki a kanka, domin daga abokaina can tuni sun yi gaba baka kula ba. Barilu ya nuna tawagarsa Ahmad wadda tuni ta yi nisa. Shugaban tafiyar ya haɗe gira tare da sosa ido. Ko kaɗan bai kula da sanda su Ahmad suka wuce ba. Wataƙila ƙoƙarinsa na ya hana mayakansa tafiya, abokin faɗansa ya amfani da wannan damar ya yaudare shi ya ba wasu Ahmad dama suka tafi. Kuma dai yaya ake ciki ba zai yarda da wannan cin mutunci ba. Ya yi kururuwa ya kawo Barila sara da fafalo. Ni ne Kyaftin Tangile, ƙarya kake yi ka yi nasara a kaina. Barila ya kauce ta hanyar sunkuyawa. Sai dai kafin ya dara ya lura cewa fafalan baki biyu ne da shi. Ya juya ta ƙarfin tsiya a sama domin ya kauce wa bakin da ya biyo ta baya. A sakamakon haka Barila ya taɗe da ƙafarsa ta baya kuma hantsila ya bige kansa. Kyaftin Tangile ya yi dariyar mugunta, lalle yau ya kama nama. Tsaya tsaya, Barila ya ɗaga hannu cikin miƙa wuya. A zahiri ni ɗin ba wani ƙarfi ne da ni ba, Kyaftin. Tabbas ban kai matsayin yin faɗa da kai ba. Yana magana yana ƙara ja da baya cikin tsoro. Kyaftin Tangile ya ware baki. Ya rasa dariya zai yi ko kuka. Ka ga fa dalilin da yasa suke kirana da sarkin yaƙi Barilu ba wani abu bane saboda ina da baki ne. Duk abin da na faɗa wa mayaƙa a filin daga suna yi, amma dai a zahiri sarkin bai shine sarkin yaƙin garinmu. Kana yi wa Allah kada ka kashe ni. Kaftin Tangile ya ja dogon tsaki, a hankali ya sauke fafalansa ƙasa, ya kuma kalle sarkin yaƙi Barila a hasale. Baka cancanci ka mutu a hannuna ba. Yana faɗa haka ya juya wajen mayaƙansa, ku sare kansa. Mayaƙan wannan dama a fusace suke suka yi kan Barilu. Kafin su ƙarasa wasu jajayen tsakuyoyi suka saukan musu. Idan ka lura za ka fuskanci kowace tsakuwa jini ne kawai ya dunƙule ya tauri. Mai yasa ka daɗe? In ji Barilu yana kallon Inyaya wanda ya bayyana a gabansa. Inyaya ya nuna bayansa inda ya baro a kwance a wajen mutane ne fululu sun kai 50 wanda Inyayan ya kaɗe. Barilu ya haɗi yawu. Tabbas yana jinjina jarumta Inyaya a lokuta irin waɗannan. Yanzu me abin yi? Barilu ya tambaye shi. Abin yi? Mu je mu bi bayan Nusiya, in ji Inyaya. Duk harin da ya zo ta baya sai mu tare mata shi. Inyaya kenan. Kana tunanin wannan mutanen da ke tsakaninmu da su za su bari mu wuce ne har mu je wajen da Nusi take? Sun farga sun yi mana nisa. Barilu ya nuna dubunnan mutanen da suka shiga tsakaninsu da Ahmad a ɗan lokacin da ya wuce. Inyaya ya jinjina yawan mutanen. Da wannan kuma fadan wannan, in ji Inyaya. Amma haka aka ba da umarni. Mu buɗe hanya sannan kuma mu bi bayan su, ba mu da lokacin tsayawa mu yi faɗa da su baki ɗaya.
Abin da kawai za mu iya yi shine mu kare bayan Sarauniya Nusiya. To anan za mu da a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.